مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 8 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 2 ga watan 8, shekara ta 2025. Zama na 25 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala na shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna tattauna ne a cikin siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma zai shiga yi mana magana ne cikin a ina za ka ajiye hannunka bayan ka ɗaga hannun yayin takbiratul ihram, wanda a bugun da yake hannunmu a shafi na 72 kenan za mu tashi. Malam ya ce wa mahallu wad'il yadaini, wajen da ake ɗora hannun kuma, imma ko dai a ɗora ala sadiri, a ƙirji, shine abu na guri na farko. Wannan rawahu Ibnu Khuzaima fi sahihihi. Wannan cewa inda ake ɗora hannu a ƙirji ne, Imamu Ibn Khuzaima ne ruwayar wannan hadisin a wato ainihin sahihinsa. Akwai Sahihu Ibn Khuzaima, a cikin wannan Sahihu Ibn Khuzaima a nan yayi ruwayar wannan hadisi, Allah yi masa rahama. Wa sahahahu, kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Wasu daga cikin malamai da suka yi ta haƙiƙin littafin Sahihu Ibn Khuzaima, ɗaya daga cikin malamai ice isnaduhu da'if, wannan hadisin na ɗora hannu akan ƙirji sanadinsa bai inganta ba. Sai ce lakinnal hadisa sahih, sai dai hadisin ya inganta, isnadin da yake wajen Imam Abu Khuzaima shine bai inganta ba, amma dai hadisin ya inganta. Ja'a min turuqin ukhra bi ma'nahu, ko kuma lakin alhadisa sahihun ja'a min turuqin ukhra bi ma'nahu. Ruwayoyi sun zo ko hadisin ya zo ta wata hanyar daban da wannan ma'anar cewa a ƙirji ake ɗora hannayen nan da aka yi bayanin yanda ake ɗorawa a baya. To mu dawo. Malam ya ce wa huwa asahhu shay'in fil babi. Wannan ruwayar kuma da take cikin Sahihu Ibn Khuzaima ita ce mafi ingancin ruwaya fil babi, a wannan babi na cewa akan ƙirji ake ɗora hannu, ba akan cibiya ba, ba a ƙasan cibiya ba. Magana akan cewa akan ƙirji ake ɗora hannaye, to magana a cikin wannan fage, hadisin da ya fi kowanne inganci a wannan fage wannan hadisi. Sai ce wa fihi Mu'ammal bin Isma'il.
Amma a cikin sanadin hadisin akwai wannan rawi ɗin Mu'ammal, wanda in ka koma tarzamarsa a cikin wato ainihin Siyaru A'lamin Nubala, zaka tarar Imamu Alhafizu Zahabi yana cewa wannan malami Alhafiz Abu Abdurrahman Al'adawi. Kaga Imamu Zahabi ya ce da shi Alhafiz, wanda shi ne shi wannan malami Mu'ammal bin Ishaq, malamai suka ce shi ne Abu Abdurrahman Mu'ammal bin Ismail Al'adawi Al-Basri, kana shadidan fi sunna. Haka Imamu Abu Hatim ya ce kana shadidan fi sunnati, akwai tsanani wajen riko da sunna. Sai ya ce amma kuma kafirul khata, yana da yawan kuskure a cikin ilimin hadisi. Haka Imamu Abu Hatim ya faɗa a kansa. Idan ka koma cikin Siyar A'lamin Nubala da dai littafin Tahzibul Kamal, za ka tarar Yahya bin Ma'in ya ce siƙa ne wannan a rawi ɗin. Imamul Bukhari ya ce munkarul hadith. Imam Abu Dawud, bayan Imam Abu Dawud ya yi yabo a gare shi, amma sai ya ce yahimu fi shay, sai dai yana wahami a cikin wasu abubuwa na ilimin hadisi. Kenan dai wannan malami Mu'ammal bin Ismail, malamai sun soke shi, kuma kasantuwarsa ce ne a cikin sanadin wannan hadisi ya sa malamai suka ce sanadin da'ifi ne, amma suka ce ma'anar hadisin fa ingantacciya ne. Shi yasa a nan wajen ma kaga malai ya ce mu a wa fihi Mu'ammal bin Ismail, sai ce saduqun sayyi'ul hifzi. Saduqun, mai gaskiya ne, amma sayyi'ul hifzi, yana da bai da hadda mai kyau. Bi ma'ana malami ne mutumin kirki, laisa bi muttahamin bil kadhibi, ba ana tuhumar sa ne da ƙarya ba, sai dai a haddasa yana da matsala. Wasu daga cikin malamai suka ce abin da ya faru, littattafansa da yake rubuce ilimin hadisi, kun san su a lokacinsu ba irinmu ba ne da za ka je littafin yana rubuce a kasuwar Kurmi, za ka je ka siyo a buɗe ana karanta, kai ma kana gani. A'a, shi malamin hadisin da yake yawo lokacin da yana ɗalibi, duk gurin malamin da ya je karatu, da tawadarsa da takaddarsa, yana ana gaya mar qala haddasana wani, yana rubutawa, an wani, yana rubuta, qala akhbarana wani, yana rubuta. A haka zai rubuce da hadisan da ya jiyo daga malamansa, sai ya riƙe abinsa a matsayin littafi. To idan ɗalibansa sun zo karatu gurinsa, an gane, sai ya buɗo littafin, shi ma yana gaya musu. Su kuma in sun zo rubutawa sai su ce haddasana wani, sunan malamin nasu da yake karanta musu, sai kuma su ɗora akan malamansa da ya karanto musu. A haka ake karatu. To wasu daga cikin malaman hadisi sukan ga littafinsu kuma sun haddace ruwayoyinsu aka, wasu kuma ruwayoyin a littafi suke. To shi irin wannan, shi Mu'ammal bin Ismail, sai ya zama yana cikin malaman da su da littafi suke ba da iliminsu. Sai aka ƙwace man littafin, aka je aka binne shi, kamar yadda ake ƙone littattafan wasu malaman, an gane, ko kuma su yi haɗarin jirgin ruwa su ya nutse littattafan a ruwa. Sai ya zamana ba littattafan nasa ba sa nan, sai yake ƙoƙarin ba da karatun nasa da ka, to sai yake kuskure. Wannan kuskuren kuma da yake yi shi ya ja malamai suka ce to hadisinsa bai inganta ba, a daina in an gan shi a ruwa hadisi ya ce hadisin bai inganta ba. Da Allah ka ga yadda suka taka tsantsan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi an ce saduqun, amma sayyi'ul hifzi, duk gaskiyarsa. Ka kalli Ibnu Abi Hatim ya ce wato ainihin shadidun fi sunnati. Ka kalli Imamu Abu Dawud yadda ya sana'i a gare shi, amma duk wannan wani abu ne daban, ko ba gane ba. Amma ilimin hadisi da matsala, ba za a karɓa ba. To yanzu kenan abin da ya da mala yake so ya gaya mana, Daga cikin guraren da malamai suka faɗa ana ɗora hannu idan ka yayin takbiratul ihrami, in ka ɗaga hannayenka kai takbiratul ihram, za ka ɗora hannunka na dama akan na hagu, wanda mun yi bayani. Malam ya kawo mana ruwaya da ake ɗora haka, ya kawo mana ruwaya da ake ɗora haka, ya kawo mana ruwaya da ake ɗorawa haka. Allah ya sa an gane. To idan za ka ɗora haka, za ka ɗora haka, za ka ɗora haka, to gaba ɗayansu sunan a ina za ka ɗora? A ƙirji ko a ƙasan cibiya ko a nan saman cibiya a kan cikinka? To shine malam ya kawo mana wannan na farko, shine a ƙirji. Me dalili? Shine ma rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi, abin da Imam Ibn Khuzaima ya rawaya a cikin sahihinsa shine mana bayani, amma a sanadinsa akwai Mu'ammal bin Isma'il, tare da cewa wannan ruwayar wa huwa asahhu shay'in fil babi. To a guri na biyu, au tahta surrati, ko kuma a ƙasan cibiya. Ina ne a ƙasan cibiya? Ƙasan cibiya. Yanzu wanda ya fara nuna mana shine akan ƙirji haka, ko haka, ko kuma haka. To kuma sai wannan ƙasan cibiya kenan haka, an gane? Ko kuma haka, ko kuma haka, tahta surrati, ƙasan cibiya. Ana ganewa? Magana ta biyu kenan, wanda wannan maganar ita ce maganar 'yan mazhabin Imamu Abu Hanifa. To bari mu ji me dalili. Ice rawahu al-Imamu Ahmad, wannan kuma ruwayar Imamu Ahmad ne yayi ruwaya, wa Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud. A cikin wato ainihin kutubu sitta, Imamu Abu Dawud shi kadai yake da wannan ruwaya. An Ali radiyallahu an, daga Aliyu dan Abi Talib, wa qala min sunnati. Sannan a wato ainihin Aliyu dan Abi Talib ya ce min sunnati. In ka koma cikin Sunan Abi Dawud, zaka tarar ruwayar Aliyu dan Abi Talib ne ya ce min sunnati an tada'a al-kaffa ala al-kaffi tahta surrati, au kama qala. Ice yana daga cikin abin da aka koyar da mu shine wa minas sunnati, yana cikin abin da Annabi ya koyar da mu cewa za ka ɗora hannun hagu a tafin hannunka na hagu akan bayan tafin hannunka na dama, tahta surrati, a ƙasan cibiyarka. Ana ganewa? In juwa in ji Aliyu ɗan Abi Talib. A malam ya ce wa fihi Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi. Ice sai dai a cikin wannan ruwaya ɗin ta cewa za a ɗora hannu a ƙasan cibiya, akwai wani rawi sunansa Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi, mutumin Kufa. Da'ifun, wannan da'ifi ne, ba a karɓar ruwayarsa bilittifaqi, da ittifaqin malaman hadisi. Fal hadisu da'if, hadisin bai inganta ba. Maganar dora akan cibiya, ƙasan cibiya, bai inganta ba. Kaga anan za mu ringa ganewa, ba za ka ce wai babu maganar dora akan cibiya ba, saboda za ka ringa ganin yan uwa ɗaliban ilimi suna irin wannan kuskuren, suna korewa. A akwai maganar, amma hadisin bai inganta ba. Amma za ka tarar wani na gani yana cewa ai kwata-kwata babu inda aka yi maganar cewa ka ɗura hannunka a ƙasan cibiya. A akwai, gashi nan. Wasu ma kuma daga cikin malaman fiqh sun faɗa, shi yasa ma za a ga wasu suna ɗurawar. To yanzu hadisin bai inganta ba. Idan kuma mutum duk da aka ya zo ya ɗora fa, za mu ce sallarsa ba ta yi ba? A ba za mu ce sallarsa ba ta yi ba, sallarsa ta yi. Ana ganewa? Yau. A malam ya ce au fauqa surrati, ko kuma a saman cibiya. Ina kenan? Nan ko saman cibiya. Ai akwai wanda muna ganin su haka suke, ko kuma haka, ko kuma haka. An gane? Yau. To malam ya ce Aw fawqa surrati. Wannan fa me dalili? Rawahu Abu Dawud an Ali. Imam Abu Dawud ne ya rawaito wannan daga Ali radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi. Min fi'ilihi, daga aikin Ali dan Abi Talib. Kaga wancan na tahta surrati min qaulihi ne, faɗa yayi har ya ce mina sunnati. Shi kuma wannan min fi'ilihi ne, ganinsa aka yana aikatawa. Wa fihi Abu Talut, min fi'ilihi, daga aikinsa ne, ganinsa aka yana aikatawa. Idan ka koma cikin Sunan Abi Dawud, idan malamai kana karanta littafi suna irin wannan maganganun, za ka ringa fahimtar maganar da suke faɗa in ka komawa a hadisin ka karanta shi. In ka koma cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne mai namba 757, za ka tarar abin da rawun yake faɗa cewa ra'aitu Aliyan radiyallahu an, ya ce na ga Aliyu, Allah ya ƙara yadda da shi, yumsiku shimalahu. Yumsiku, kaga yumsiku yana riƙewa, alƙabdu. Shi ma za ka tarar wasu in suka zo hannun ba ɗora suke haka ba, ba kuma ɗora suke haka ba, ba kuma ɗora suke haka ba, haka suke riƙewa, ƙabdu suke, ƙabdu, riƙewa suke. Ana ganewa? Yawwa. To sai ice ra'aitu Aliyan radiyallahu an, na ga Aliyu, Allah ya ƙara yarda da shi, yumsiku, yana riƙe, shimalahu, hagunsa, ba wannan ne hagu ba? To yumsikuhu, yana riƙe shi, biyaminihi, ba wannan ce dama ba? Sai sa hannunsa ya riƙe, alar rusughi, ba nan ne ar-rusgu ba? Sai ya riƙe haka ar-rusug, sai ya riƙe, sai kuma ya ɗora a ina? Fauqa surrati, a saman cibiyarsa. Kaga haka kenan ya gan shi ne. An gane? Haka ya ga Aliyu ɗan Abi Talib yana yi. To kaga ko daga nan zai nuna ma hadisan suna da matsala. Ya za a yi a waccan ruwayar ya ce mana minas sunnati ka ɗora haka haka, kuma yanzu ya saba wa minas sunnati, kuma shi ya zo ya haka? Ko ba mu gane ba? Yawwa. To kaga wannan yake ƙara nuna ma matsala, illa ta wato ainihin ruwayoyin guda biyu. Shi wannan ruwayar, Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wa fihi Abu Talut, a cikin wannan ruwayar akwai Abu Talut. Shi Abu Talut ɗin nan shine Abdussalam bin Abi Hazim Shaddadul Abdi Al-Qaisi Al-Basri Al-Jariri. To shi wannan Abu Talut ɗin akwai shi a sanadin. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ce yuktabu hadithuhu, wannan kam ana iya karɓar hadisinsa, in ji Imam Abu Dawud. Fa'idatun, yanzu malam ya ban mu a haka, kowanne ya gaya mana, kuma ya gaya mana raunin kowanne. Kusan magana ta ƙarshe ce bai soke ta ba, cewa da yi wa fihi Abu Talut, wannan ishara ce ta cewa akwai maganganu akan Abu Talut. Amma sai ya ce mana ƙala Abu Dawud yuktabu hadithuhu, amma Imam Abu Dawud ya ce ana iya karɓar hadisinsa. Ana tare da ni? Yawwa. To kaga a nan wajen za mu iya cewa kaman dai malam kaman ka iya cewa ya fi karkata akan a fauƙas surrati, a saman cibiya. Ana ganewa? To malam ya ce fa'ida. To ga wata fa'idar ta daban, alhikmatu min zalika, hikimar ɗora hannu a ƙirji, hikimar riƙe hannu a ɗora shi a ƙirji ko kuma fauƙas surrati maimakon a sake shi. Ana ganewa? Hikimar ƙabdu maimakon sadulu, me hikima? Mala ya ce alhikmatul ula, hikima ta farko, a ta'assibin rasuli sallallahu alaihi wasallam, koyi da manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi. Koyi da wa? Manzon Allah, saboda hadisai ingantattu sun nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dora hannunsa na dama akan na hagu a cikin sallah. Ana ganewa? Saboda haka koyi da shi ne. Yanzu abin da ake so a nuna ma, malam ya ce wa hazihi qa'ida, Wannan kuma ƙa'ida ce, anta mu'min, kai mumini ne, taf'alu ma fa'alahu rasulu sallallahu alaihi wasallam, kana aikata abin da manzon Allah ya aikata, wa tatruku ma tarakahu, kana barin abin da ya bari, sawa'an a fahimta illatahu, duk ɗaya ne ka fahimci dalili aula ko baka fahimci dalili ba. Shi haka mumini yake. Mumini kawai yana aikata abin da annabi ya aikata ne, yana barin abin da annabi ya bari. Ya san dalili ko bai san dalili ba, babu ruwansa. Kawai ko wani abu ne annabi ya aikata, sai ka zo kake aikatawa, sai wani ya tambaye ka, wai kai me yasa kake aikata kaza? Sai ka ce mar koyi da manzon Allah, ka bashi amsa, ka rabu da shi kawai. Allah ya sa an gane. Ka fahimci me yasa annabi yake wannan abun ko baka fahimta ba, kai dai kawai kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ana rawaitowa Abdullahi dan Umar yana tafa da abokansa, kawai sai aka ga ya je ƙarƙashin wata bishiya ya tsuguna jim, kawai sai ya taso, sai suka tafi. Sai suka ce mar, me aka kuma kawai ka je ƙarƙashin bishiya ka tsuguna, kai ba biyan buƙata kai ba? Sai ce, annabi, muna tare da annabi ne ya tsuguna a wajen, shine ni ma na zo na tsuguna dan na yi koyi da shi. Kaga shi na ruwansa, ba ruwansa, ya san me yasa annabi ya tsuguna, bai san me yasa ba, kawai shi dai ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ballantana abin da ibada ne kai tsaye, ballantana abin da yake cikin sallah, annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Alhikmatu thaniya, hikima ta biyu, malam ya ce alwuqufu hakaza, tsayuwa irin wannan, wuqufu dhullin, tsayuwa ce ta ƙasƙantar da kai. Tsayuwa irin wannan tsayuwa ce ta ƙasƙantar da kai. Me tsayuwa irin wannan ɗin? Shine ka tsaya ka ɗora hannunka a ƙirji ɗaya kan ɗaya. Wannan tsayuwa ce ta ƙanƙanƙan da kai. Wa hukka, kuma ya kamata, ya cancanta, laka yana nufin alaika, ya cancanta a kanka, an tazilla, ka ƙasƙantar da kanka, baina yadai azizin muqtadir, a gaban al'aziz kuma al-muqtadir, mai ikon aikata abin da ya so, azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Fa huwa dhullun baina yaday aziz, wannan tsayuwa tsayuwa ce zullun, ƙanƙan da kai ne, baina yaday azizin, a gaban mai girma, shine Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Tsayuwa irin haka ɗin shine ƙanƙan da kai gaba ga Allah. To kaga ko babu wata hikima cikin wannan tsayuwa irin wannan a cikin sallah in ba wannan ba, ai ya cancanta ka wato ainihin yi wannan tsayuwar. Kuma za ga irin wannan tsayuwar ta fi samar da khushu'i ga mai sallah, nutsuwa ga mai sallah. Idan kai wannan tsayuwar ba ka manta cewa a sallah kake, kana tsaye haka, ba yanda za ka manta cewa a sallah kake. Amma kana tsaye kawai haka, me bambancin ka da kawai normal tsayuwa? Kana tsaya kana jiran wani, me bambanci? Kawai ka tsaya shakwab haka kawai, ko ba gane? Amma dole in kai hakan nan, ba shi yasa ma malam ya ce mana ba ma daga cikin hikima cewa zuciyarka a nan take ko a ƙirjinka take, kuma ikhlasinka, yin abu dan Allah, kyautata niyyarka a zuciya take. Yace shi kuma mutum duk abinsa mai daraja yana son kula da shi. Wannan ɗora hannun naka kaman ka danne niyyarka ne, kana kula da ita. Allah ya sa an gane. Za ka fi samun nutsuwa. Amma ka wani tsaya da Allah haka, ko wanda zai wallahi ba ko kyan gani babu. Eh, ga kasala ƙwarai kuwa, wannan zai ba kama an ma dole ɗin nan. Eh, na'am. Yawancin wanda suke sadalu. Na'am.
Suna yi saboda kar su kama da waɗanda suke.
Kawai suna yi ne saboda kar su yi kama da masu yin ƙabu.
Kana yi, in ka zo kana son ka ayyana shi, kada ba ka yi kama da su.
Kaga abu ya lalace. Ai kamar yadda ka faɗa, Malam Madaki, akwai wanda yake sakin wandonsa yana takewa, ba wai kawai dan shi a san ransa yana jin daɗin takewa ba, wai ba zai kama da Ahlus sunna ba ne. Kar a ce a kar ka ga wandonsa baya take shi ma ka zaci shi Ahlus sunna ne fa, shi kama gane. Ko gemu wani yana so, amma matsalar fasuwa ne suke tara. Kuma shi abu mutane ba sa ganewa. Yanzu idan da da wannan ake addini, ai da duk inda ɗan Shi'a yayi wani abu sai Ahlus sunna ce sai ya saba ma. Amma sai ga wasu gurare Ahlus sunna sun dace da ɗan Shi'a. Ahlus sunna yana son Aliyu, ɗan Shi'a yana son Aliyu. Yanzu da kaga da sai mu ce tunda ƴan Shi'a ba ma son su sai mu ki Ahlul Baiti. A fiqihu ma za ka riƙa ji wani fiqihun na Ahlus sunna da ƴan Shi'a an dace. Kai ai ba ruwanka in dai dan Allah kake yi, wai ka dace da wani ko baka dace da wani ba, kai dai abin da ka gamsu tsakaninka da Allah. Yanzu kaga wanda zai yi sadalu, shi a iya tsoron Allahnsa shine daidai. Kaga wannan ana zata mar rahama a gurin Allah. Amma wanda zai saki hannu, wai shi ba zai ɗora hannunsa a ƙirji ba, duk da Annabi ya ce su annaba haka suke ɗora hannunsu ɗaya kan ɗaya, kawai don kare kama da suwa ne. Kaga wannan bai da wani abu uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ala Allah ya shirye mu kawai. A malam ya ci gaba da magana, ya ce wali haza, to saboda wannan ne yambagi ike cancanta ayyu ɗariƙa bi ra'asihi qalilan, ya ɗan sadda kansa ƙasa kaɗan. Saboda me? Saboda yanzu Allah, wacce tsayuwa ce take da girmama? In ka tsaya gaban wanda ike babba a gare ka, ka ɗaga kai haka kana kallonsa, ko ka sadda kai ƙasa, wanne ne girmamawa? Sadda kai ƙasa. To shi yasa malam ice mana daga cikin hikimar ɗora hannu a ƙirji da riƙe shi akwai ƙanƙan da kai gaba ga Allah. Sai ce to saboda haka ne ma ya kamata kar ka ɗora hannun kuma kai haka, kai sadda kai ƙasa haka. Allah ya sa an gane. Shi ma wannan girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ƙalilan kuma ya ce kaɗan. Lakin ya sunansa, lakin ƙalal ulama, ice sai dai fa malamai sun ce la ya da'u ziqnahu ala sadrihi, kada ya ɗora ziqnahu nan, ya sunan nan, haɓa, kar ya ɗora ziqnahu, haɓarsa, ala sadrihi, akan ƙirjinsa. Eh, haka. Kaga wannan kuma zai ja ma rashin khushu'i, zaka gaji ma a sallah, karatun ma za ga ba zai riƙa fita ba. An gane? In ka datse haka, a za ka ɗan yi ƙar da kan kada ya zama akwai ai. Mala ya ce ai abin da ake nufi la ya khafiduhu kathiran, kai ya dankwafar da kan da yawa, hatta ya da'u ziqna, ta yanda har zai ɗora haɓarsa. Me zai fassara mana me azziqin a nan wajen? Da Allah ina so mu ciri wani fiqhu. Me azziqnu? Haɓa, shine zai fassara mana. Sai ce huwa majma'ul lihyaini, haɓa shine majma'ul lihyain, majma'ul bahrain, inda tekuna biyun nan suke haɗuwa. To majma'ul lihyain, gunda gemuna guda biyun nan suke haɗuwa. Suwaye gemuna guda biyu? Nan gashin nan gemu ne, gashin nan gemu ne. Ina ne majma' ɗinsu in sun taho? Nan haɓa. To kaga a nan wajen abin da ya sa na ce mana za mu ciri wani fiƙo, akwai Ahlus sunnan da suke zuwa sai ka ga mutum ya samu nan ɗinsa ya katse shi tas, ko ba gane ba, ya bar iya nan, wai iya nan ne gemu. Ba haka ba ne ba, gaba ɗayan nan menene? Gemu ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana aske gemu, gaba ɗaya abin nan gurin haramun ne, Ko sili ɗaya ka kama ka cira. Allah ya sa an gane. Ko ka kama shi haka ka ɗan gutsira, kai ma Allah zai gutsire ka ranar alkiyama. Kaga yanzu malam sai ya ce majma maj a allazi huwa majma'ul lihyaini, wanda shine matattarar gemuka guda biyu ala sadri. To kada ka ɗora shi wannan majma'ul lihyaini din ala sadri, akan kirjinka. Dai yana nufin dai haɓa dai kar ka ɗora ta ala sadri. Bal sani dai kaɗai yanda zai yakhfiduhu, zai ɗan sadda kai ƙasa, ma'a fasilin, tare da wannan fasilin. An ce fasil kaman tazara, ma'a fasilin, tare da tazara, yasirin kaɗan, an sadirhi, tsakanin haɓarsa da ƙirjinsa. Ka kalli malam yadda yake ta bayani, wai fa duk don ka kwatanta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zan ba zai yi a yi sallah ba ilimi ba, sai dai kawai a yi buge-buge dai kawai. Malam ya ce ƙala ba'adu ahlil ilmi, wasu daga cikin malamai sun ce yanzuru ila mawdi'i sujudihi. To yanzu kuma zai shiga tattauna mana. Yanzu ai in kun tuna ya faro mana tun daga in za ka shiga sallah ka zo ka fuskanci alƙibla da gaba ɗayan gaban jikinka su fuskanci alƙibla, sai kuma ka yi takbiratul ihrami wanda ita ce Allahu akbar. Sai ya ce yayin takbiratul ihrami kuma za ka faɗe ta kana mai ɗaga hannayenka. Sai ya ce mana za ka iya sai bayan ka yi takbiratul ihram Allahu akbar, sannan sai ka ɗaga hannun. Za ka iya kuma sai bayan ka ɗaga hannun sai kuma ka ce Allahu akbar. Za kuma ka iya haɗa su tare, kana ɗaga hannun kana faɗa a tare Allahu akbar. Diya mana wannan bayanan a baya. Hannayen kuma wajen ina za ka ɗaga? Ya ce mana za ka iya ɗagawa a wajen saman kunnuwa ko wajen kunnuwa ko wajen kafaɗinka. Allah ya sa an gane. Duk in kai wannan ka dawo da hannun, ina za ka mai da su? Sake su za ka yi? A'a, ya ka mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ɗora hannun dama ne akan hagu. Ɗorawar yadda ka ga dama, shi ma ya kawo mana salo ne guda uku, kowanne ba da hadisai duk kun sani mun yi a baya. Shine ko ka ɗora haka, ko ka ɗora haka, wani sashin hannunka yana kan wannan tsintsiyar hannu, nan ɗinka yana kan arrusg, nan wannan ɗinka yana kan nan, ka ɗora haka, ko kuma ka ɗora haka. Allah ya sa an gane. Mun karanta ruwaya daga Aliyu da ku kuma wadda za ka iya riƙewa shi kuma haka. Allah ya sa an gane. Yawwa, to yanzu duk kayi wannan a sallah, to kanka ya ce ma kar ka ɗaga shi haka, ka ɗan sadda shiƙar, ya zama na akwai fasil tsakanin haɓaka da ƙirjinka, kakka danƙware shi haka. To yanzu idan kai haka ɗin, ganinka kuma ba haka za ka yi ko haka za ka yi ko haka. To shine yanzu malam zai gaya mana, sai ya ce za ka yi haka ne, ka kalli gurin da za ka yi sa goshinka kai sujjada a wajen. Mun gane? Mu ci gaba? Ta malam ya ce to ƙala ba'adu ahlil ilmi, wasu daga cikin malamai mazuwa ilimi ya faɗa ko sun faɗa, yanzu zai yi duba ne ila mawdi'i sujudihi, zuwa ga inda zai yi sujjada. Wala yanzuru yaminan, ba zai kalli dama ba haka. Wala yanzuru shimalan, kai wala yanzuru yaminan wa yasaran, ba zai kalli nan nan, a'a, nan nan, a'a. Ina zai kalla? Gurin da zai sa goshinsa ya sujjada. Li hadisi Ibn Abbas, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Fil mazhabi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Kana iza staftaha salata, cewa tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance idan istaftaha salata, in ya buɗe sallarsa, lam yanzur illa ila mawdi'i sujudihi, baya kallon ko ina sai gurin da zai sa goshinsa yayi sujjada. Qala fi sharhihi gharibun la a'rifuhu. A sharhin hadisin ya ce hadisi ne gharib, amma dai gharib la a'rifuhu, hadisi ne gharibi ban san shi ba. Wa fihi ma'anahu ahadithun kulluha dha'ifa. Wa fi ma'anahu kai, wa fi ma'anahu ahadithun, a cikin ma'anar wannan hadisin ta cewa mutum zai riƙa kallon inda zai sa goshinsa akwai ahadith, bi ma'ana akwai wasu hadisan da yawa da suke ba da wannan ma'ana. Sai ce kulluha da'ifa, baki ɗayansu amma ba su inganta ba. Har wannan duk ba su inganta ba. A kaga maganar cewa za ka kalli inda za ka sa idonka gurin sujjada ka kenan babu hadisi kai tsaye, ba hadisi sahihi, ba hadisi sahihi sarihi. To amma rashin hadisi sahihi sarihi yana nufin ba nan za ka kalla ba, za ka iya kallon hagu ko dama ko ka kalli sama. A'a, wasu ruwayoyin ka tattare su, na misali za mu karanta da ku hadisin da ya hana ka kallon sama, hadisin da ya hana ka waige-waige kallon hagu ko dama. An gane? Idan kalla an hana ka kallon sama, an kana ka kallon hagu, an hana ka kallon dama, za ka ga dai duk wannan ruwayan ka tattaro su suna kaɗo ka dai dole ka zo ka kalli nan gurin, duk da ba ca suka yi kai tsaye nan za a kalla ba. To malam ya ce ƙultu, ni kuma sai na ce wa fi sahih Bukhari, a cikin sahih Bukhari, min hadisil Bara bin Azib radiyallahu anhu, a hadisin Bara bin Azib Allah ya ƙara yarda da shi, annahum kanu, Bara ice su fa sun kasance su suwa sahabban manzon Allah, idza sallau, idan suka yi sallah, ina nufin idan suna sallah, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, fara fa'a ra'sahu, Annabi ya ɗago kansa, minar ruku'i, daga ruku'i, ƙamu, su ma sai su ɗago, ƙiyaman, suna masu tsayuwa baki ɗayansu, hatta ya raunahu, har sai sun ga Annabi. Idan suna ruku'u suna ganin Annabi? Ba za ganin sa. Amma idan ya ɗago daga ruku'u su ma sai su ɗago ice har sai sun ga Annabi. Ƙamu ƙiyaman kai, sai su ɗago su tsaya, hatta suna tsaye a nan ba za su yi komai ba, hatta ya raunahu qad sajada, har sai sun gan shi yayi sujjada. To amma a nan wajen kamar malam abin da yake so ya nuna ma, idan kana bayan liman yana ma sallah, idan kana kallon ina ne in yi sujjada za ka gano shi ya yi sujjada? In kana kallon ƙasa gurin da za ka yi sujjada, kana tsaye a haka a bayan liman, idan ya yi sujjada ne za ka gan shi ya yi sujjada in nan kake kallo. Amma can kake kallo ba, in ya yi sujjada za ka gan shi? Ba za ka gan shi ba. In gefe kake kallo, in ya yi sujjada ba za ka gan shi ba. In nan yake kallo, in ya yi sujjada ba za ka gan shi ba. Kamar Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana so ya ce mana ne, in muka yi duba nan tsanaki a wannan hadisin, za mu ga cewa sahabban Annabi ba suna kallon gurin da za su yi sujjada ne. Shi isa idan yana ruku'u in ya ɗago ice sai mu ɗago ƙiyaman mu tsaya. Sai ce hatta ya raunahu qad sajada, har sai sahabbai sun gan shi yayi sujjada, saboda suna kallon ƙasa ne gurin yin sujjadarsu. Malam ya ce wa fihi, kuma a cikin magana ta cewa za ka ringa kallon gurin sujjada ka ne, min hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi da Abbas Allah ya ƙara da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, fi salatul kusufi, A sallar kusufi. Ƙalu, suka ce, ya Rasulallah, sahabbai kenan, suka ce, ya manzan Allah, ra'ainaka, mun ganka, tanawalta shay'an fi maqamika, kana miƙa hannunka za ka kamo wani abu a da kake tsaye kana sallah. Summa ra'ainaka, sannan sai muka ganka taka'ata, ka ja da baya kuma. Ƙala, sai annabi ya ce, inni uritul janna, ni ɗinnan an nuna min aljanna ne, fatanawaltu, sai na miƙa hannuna, minha, zuwa ga minha unqudan, sai na miƙa hannuna zan ɗauko minha, daga aljannar, unqudan, wani nono dodo na dabino. An san dodon dabino ai ko? Sai annabi da ya ga aljanna sai ya miƙa hannu zai ɗauko. Ice walau akhaztuhu, da an bani dama na ɗauko wannan dabinan na aljanna na kawo shi duniya, la'akaltum minhu, da kun ta cin wannan dabino, ma baqiyatid duniya, har duniya ta ƙare ba zai ƙare. To amma sai dai Allah ya yi sai mun ta faɗi tashi na siyan shinkafa, sai ya hana annabi ciro wannan dabino. An gane? To wannan hadisin kuma ai kamar shi kuma wannan hadisin yana nuna kamar kenan ba ƙasa suke kallo ba. Fi maƙamika, kaga kenan yana tsaye ne ko? Yake miƙa hannu an nuna ma aljanna zai ciro wani abu. Ya kamata in kansu idonsu a ƙare yake suna kallon inda za su yi sujjada, ba za su gan shi sanda yake ƙoƙarin kamo wannan abu ba. To wallahu ta'ala a'lam. Wannan dai a ƙarshen ƙarshe za ka ƙarƙare cewa abin da ya fi ga mai sallah ya fi man nutsuwa da khushu'i da kau da shi daga kalle-kalle wani abu ya ɗau hankalinsa, ya sanya idonsa a gurin da zai yi sujjada. Amma idan bai sanya idonsa a gurin da zai yi sujjada ba, ya kalli wani guri, kuma ba za mu ce sallarsa ba ta yi ba, saboda ba mu da hadisi sahihi sarihi da ya saba. Malam ya ce, na'am.
Idan bai kalla ba bai yi.
Na'am.
Amma idan ya kalli dama da kuma.
Eh, in ya kalli dama da hagu kuma an hana shi ne, za kuma mu karanta hadisi. Eh, shi yasa ai ɗazu in kuka lura na ce in ka kalli wannan hadisan da suka hana shi kallon dama da hagu da wanda suka hana shi daga kai, za ga dai an kaɗo shi ne ya kalli gurin. To amma duk da haka ba za mu iya hukunta shi da yayi laifi ba bai kalli gurin ba, saboda babu da hadisi kai tsaye. To amma kuma za ka ce ai in ba nan ya kalla ba kuma dole dai ko ya kalla hagu ko ya kalli nan ko ya ɗaga kansa. Mun gane? To malam ya ce, wa iza kana fil masjidil harami, idan kuma kana ya kasance shi mai yin sallah fil masjidil harami, a masallacin harami na Maka, wa amamahul ka'abatu, a gabansa kuma ga Ka'aba ne, ka zo za ka yi sallah, wannan abun rikodin ɗin shine Ka'aba, ga ka ga Ka'aba, ya za ka yi? Wa amamahul ka'abatu, a gabansa ga Ka'aba nan. Sai mala ya ce fala yanzur lil ka'abati, kar ya kalli Ka'aba. Wai kun san ko me yasa? Ƙoƙarin kore shirka. Idan mutum yana kallon Ka'abar, ana tsoron fa zuciyarsa za ta iya sakin jiki ya ji kamar Ka'abar yake wa sallah. Kana jin cewa kamar Ka'abar kake yi wa sallar, to ka yi shirka, yanzu kana bautawa Ka'aba ne. Saboda haka kan ma ya kalli Ka'aba, kan ma ya wani jiyoyi ga Ka'aba na a gabansa, ba ita kake wa bauta ba, ba ruwanka da ita. Muna ganewa kuwa? Shine fala yanzur lil ka'abati, innama yanzur, sani dai kadai zai yi duba ne ila mawdi'is sujudi. Kaga yanzu a nan gun kai tsaye malam yace in a gaban Ka'aba iki ba wani dole nan gurin inda zai yi sujjada zai kalla. Ice an-nazru ila al-ka'bati laysa ibada, kallon Ka'aba ba fa ibada bane.
Ka kalla, ko baka ji cewa Ka'abar kake wa sallah ba, to kallanta ba ibada ba ne. In ka zo ka tsaya a gabanta kana kallanta, kana jin wani wai ibada kake kallon nata ma da kake, to ka zama ɗan bida'a. Lokacin da kuma ka ji cewa a ita ma kake yi wa sallar, saboda girmama ta kake sallah, yanzu ka zama mushriki. Amma dan Allah, tun daga yanda al'umman mu in suka je Ka'aba suke wa Ka'aba, ana rungumarta, ana shafarta, ana lailayarta, kai yana nuna ma in sun zo suna sallah a gabanta ya suke ji a cikin zukatansu. Kuma duk wannan abin da ake wa Ka'aba shirka ne. Ka'aba fa gini ne fa, ƙasa ce fa, ko ba mu gane ba? Gini ne, ƙasa ce, ƙasa ce. Ana ganewa? Ba abin da za ta iya ma Ka'aba, ba za ta iya ma arziki ba, ba za ta iya tsiyata ka ba, za ta iya baka lafiya ba, za ta iya baka cuta ba, ba za ta iya raya ka ba, ba za ta iya kashe ka ba, ba abin da za ta iya ma. Kai mumini ma ka fita. Mumini da mumini da Ka'aba, wanne yafi wani? Duniya ma gaba ɗaya da Ka'abar da abin da yake cikinta gaba ɗaya, mumini ya fi su, ran mumini ya fi su. Ko ba mu gane ba? Mun gane kuwa? Yawwa, yawwa. To kaga idan ka gane wannan, za a gane haukan wanda zai zo ya ce wai takalmin Annabi ya fi kowa. Takalmi ne, takalmi ne, normal takalmi ne, takalmi ne. Ko ba mu gane ba? Mumini kuma ya fi shi. To, a malam ya ce a
Cewa ya kowa. Ko suka ce salati ne mu.
Dan Allah ka kalli. I wallahi. ‘Yan bida'a za su ce takalmin Annabi ya fi kowa, amma salatin Annabi kuma ba shi ya fi kowanne ba. Salatin shehunsu ya fi na Annabi, kai ba na Annabi ya fi ƙur'anin Allah ma sau 6,000. Da Allah ka kalli ba. Takalmin Annabi ya fi kowa, takalmin Annabi ya fi kowa. A cikin kowa akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa, akwai Jibrilu alaihi salatu wassalam. Mun gane? Duk takalmin Annabi ya fi kowa. To shikenan. Tunda takalmin Annabi ya fi kowa, in ka tambaye su me dalilin cewa takalmin Annabi ya fi kowa, hujjar kawai takalmin Annabi ne. To ga kuma salatin Annabi ya kamata ya fi na kowa. To shi kuma wannan bai fi, shi kuma bai fi ba. Eh wallahi, eh wallahi. Allah ya sawaka. Allah ya shirye mu. Malam ya ce mana a annazuru ila alka'bati laysa ibada wa laysa mashru'an, kuma ba abu ne da aka shar'anta ma ba fi salati a sallah, ba wanda ya ce ma ka kalli Ka'aba. Wa idza kana al-insanu yuridu an yanzura ilaiha, sai malam zai dan ba da wata ƙofa ya ce wa idza kana al-insanu, amma idan dan adam ya kasance yuridu yana so ne an yanzura ilaiha, ya kalli Ka'aba din, nazara ta'ammulin, duba na kyakkyawan fata. Duba na kyakkyawan fata, me duba na kyakkyawan fata? Ya dubi Ka'aba ɗin dan ya ringa tuna cewa gashi a Masjidul Haram, gashi a Baitullah, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila, gashi a wannan guri mai tsarki, haramin Allah. In duban dan haka ne, wa ta'azimun, da kuma girmamawa ga Allah, to falan tasiru al'ibadatu bin nazari, sai ya zamana bautar Allahn ba wai da kallon yake bautawa Allah ba, walakin bit ta'ammuli, zai zama da kyakkyawan fatan, wa ta'azimil khaliqi, da kuma girmama Allahn da shi yake bautar azza wa jalla, ba wai da kallon ba. Allah ya sa an gane. Malam yana so ya ce mana ne, An hana ka kallon Ka'aba, ka kalli inda za ka yi sujjada lokacin da kake sallah, ga ka ga Ka'aba. Sai ce amma idan za ka kalli Ka'aban ne don girma, don kyakkyawan fata ga Allah, cewa ga ka a haraminsa, a gindin ɗakinsa, kana bauta masa, kana fatan ya karɓi ibadunka, kana fatan ya yi ma kaza, ya ma kaza, kuma kana kallon Ka'aban ne don girmama Allah, ba fa girmama Ka'abar ba. Allah isa an gane. To sai ya zama na nan ya halatta ka yi, sai ya zama ibadar da kake ba wai da kallon Ka'abar kake bautawa Allah ba, da wannan kyakkyawan fatan da yake cikin zuciya, da wannan girmama Allah da yake cikin zuciya kake bautawa Allah a wannan lokaci. Mun gane? Ba wai da kallon ba. Malam ya ce wala yarfa'u ra'sahu ila sama, kuma mai sallah kada ya ɗaga kansa zuwa sama, kar ya kalli sama. Mai sallah an hana shi kallon sama. La halar du'a'i fil qunuti, ba a cikin lokacin da zai yi ƙunuti ba, wala halar raf'i minar ruku'i, ba kuma a cikin yayin ɗagowa daga ruku'i ba, wala halar julusi, ba kuma yayin zama ba, baina sajadataini, tsakanin sujjada guda biyu. Duk a cikin halayen guda uku haramun ne ya kalli sama. Yayin da mutum yake addu'a kunuti, ba ana ɗaga hannu ba, to kan mutum ya yi haka, haramun ne wannan. Ko kuma yayin ɗagowa daga ruku'u ya ɗago haka, haramun ne wannan. Ko yayin zama bayan ya ɗago daga sujjada kafin ya tafi ta biyu, ba zai zauna ba, ya ɗago ya kalli sama, haramun ne wannan, ba a yi. Kaga dai dole dai zai kalli ƙasa ne gurin da zai yi wato ainihin zai sa goshinsa ya sujjada. Malam ya ce au fit tashahhudaini, ko kuma a cikin tahiya, yayin tahiya guda biyu, ta ɗaya ko ta biyu, da haramun ne ka ɗaga kai ka kalli sama. Li'anna rafa'al basari, saboda ɗaga idanka ka kalli sama, ila sama'i, zuwa sama, fi salati, a sallah, muharramun, abu ne haramtacce, an haramta. Bal malam ya ce kai bari wannan zance ma, innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, tawa'ada alaihi, yayi ya tsoratar, tsoratarwa da azaba alaihi dangane da daga kai a kalli sama. Haisu rawal Bukhari an Anas, lokacin da Imam Bukhari ya ruwaya daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yarda da Anas, ƙala ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce ma balu aqwamin, wai me yake damun waɗansu mutane ne, yarfa'una absarahum, suke ɗaga idanuwansu. Kaga ashe ɗagawa ba wai sai ka ɗaga kan ba, hatta idan ma kai haka, wai kan yana haka kai haka, an hana, ballantana wanda zai haka. Annabi ya ce me yake damun mutane ne suke ɗaga idanuwansu ila sama'i, zuwa ga sama, fi salatihim, a halin sallah. Washtadda qauluhu, maganar annabi ta tsanani. Wanda yana nuna ma shi annabi yana zuwa ya wa'azi fa ya fada, ya fada. Yasa wata ran ya ce da mutum ya zauna a gidan uwarsa da ubansa za a ba shi kuɗin da ya zo yake gaya mana wannan nasa ne, wannan namu ne, in ji manzon Allah. Washtadda qawluhu, maganar annabi ta yi tsanani, fi zalika, a cikin daga kai, hatta qala sallallahu alaihi wasallam, har sai da annabi ya ce, annabi ya faɗa yayi diri, ya ce layantahunna, ko dai su dena. Ya'ani abin da annabi yake nufi, allazina yarfa'una absarahum, waɗanda suke ɗaga gannansu, ila sama'i, zuwa sama, fi salati, yayin sallah suna kallon sama. Annabi ya ce layantahunna, ko dai su dena, an zalika, aikata hakan, aw la tukhtafanna absarahum, ko kuma a bice gannansu, a makantar da su, ko su daina haka wallahi, ko kuma a makantar da su. Ba idanuwa suke takama suna da su na kalle-kalle ba, suke ɗaga su suna kallon sama, to ko su daina ko Allah ya makantar da su.
Yanzu kai ne kai wannan wa'azin yanzu ya ce ya fiye zafi wallahi. Kazalika tawa'adahumun nabi, kamar haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar da su da narkon azaba, bi annahum, da cewa, iza rafa'u absarahum, idan suka ɗaga idanuwansu, ila sama'i, zuwa sama, fi salati, a sallah, falan tarji'a ilaihim, to idan ba zai dawo ba. Kama fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin faɗin manzon Allah, la yantahiyanna aqwamun, ko dai waɗansu mutane su daina abin da suke yi na yarfa'una absarahum, ɗaga gannansu da suke yi, ila sama'i, zuwa sama, fi salati, a sallah, ko dai su daina wannan aiki, aw la tarji'u ilaihim, ko idanuwan ba za su dawo ba. In su ɗaga kan idan suka kalli saman, to ya tafi kenan, ganin su za su dawo ne a makance, ko su daina ko kuma Allah ya makantar da su. Wa haza, malam ya ce, to kaga wannan magana ta Annabi da faɗa da yayi, ya dullu, yana nuni ne, ala, akan cewa, anna haza, wannan aiki na ɗaga ido zuwa kallon sa, minal umuri, yana cikin lamarurruka, al-muharrama, wanda suke ababen haramtawa. Malam ya ce bal, kai ba ma magana wai cewa na haramun ba ne, innahu alal qawa'idil ma'rufati inda ahli ilmi, wannan ɗin yana kan alƙawa'id, ƙa'idoji, al-ma'rufa, sananniya, inda ahli ilmi, a wajen malamai, yakunu min kaba'iruz zunubi, wannan aiki yana cikin manya-manyan zunubai. Me yake nufi? Malamai suna da ƙa'ida ya ake gane kaba'ir zunub. Idan aka yi narkon azaba, aka ce duk wanda ya kaza azabar Allah ta tabbata a gare shi, ko kuma za a mai da kansa kan jaki, ko za a makantar da shi, ko za a halakar da shi, wannan yana nuna ma wannan aikin kabiratun min kaba'ir zunubi, aiki ne irin su zina, irin su kisan kai, irin su shan giya, irin su sata da sauransu. Ana ganewa? To sai malam ya ce wa qad zahaba ba'dul ulama'i, kai wani ma daga cikin malamai fa ya tafi, ila, zuwa ga cewa, annal insana, shi fa ɗan adam, idza rafa'a ra'sahu, idan ya ɗaga kansa, ila sama'i, zuwa sama, ya kalli sama, wa huwa yusalli, alhali yana sallah, to fa inna salatahu tubtilu, sallarsa ta ɓaci, wa yajibu alaihi ay yu'idaha, kuma wajibi ne a kansa ya sake wannan sallah, min jadid, ya sake sabuwar sallah. Waye wannan malamin da ya faɗa? Imamu Ibn Hazmin Az-Zahiri, Allah ya masa rahama. Shine ya ce duk wanda yana sallah ya ɗaga kansa, ka san shi Ibn Hazmin kawai in aka ce ma ga yanda za ka yi ibada, kana sakewa ka saba, ta ɓaci. Allah ya sa an gane. Annabi ya ce kar ka ɗaga kanka saboda kai tsagera ne, sai ka ɗaga, to sallar ta ɓaci, sai ka sake wata. An gane? Yawwa. Malam ya ce wa nahnu nushahidu, kuma mu ɗin nan muna gani, fil masjidil harami, a masallacin harami a Makka fa, wa fi ghairihi, da ma wani masallacin ba na harami ba, minal masajid, na masallatai. Malam ya ce nushahidu, muna gani da idanuwanmu, muna shaidawa, minan nasi, daga cikin mutane, mai yarfa'una absarahum, waɗanda suke ɗaga gannansu, ila sama'i, zuwa ga sab'a, fi salati, alhali suna cikin sallah, la siyama, tun ba ma, fi du'a'il qunuti, in an zo ana addu'ar kunutu ba, sai ga mutum ya ɗaga hannu yana kallon sama. Kaga malam ya ce muna gani ana aikata a masallacin harami, da Laraba da anda ba Laraba ba. Ka san wasu dugogin gani suke duk wani Balarabe wai shehun malami ne, bayan a cikin Laraba na akwai baƙaƙen jahilai da alwala ma ba su iya ba. Kaga wai ɗaga kai a kalli sama ma bai san haramun ba ne, yana masallacin harami yana ɗaga kansa sama. Mala ya ce muna ganin irin su suna aikata haka. Wa haza haramun alaihim, kuma wannan haramun ne, wala yajuzu, bai halatta ba. Fa inna nabiyana sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabin mu tsira da aminci su tabbata a gare shi, tawa'adahum, yayi musu Jan kunne da gargaɗi, bi anna Allah ta'ala, da cewa Allah ba maɗaukakin sarki, yu'mi absarahum, zai makantar da idanuwansu, hatta la tarji'a ilaihim, har sai ya zama idanuwansu ba za su dawo musu ba. Fa alal mu'mini, to kwa wajibi ne akan mumini, ayyantahiya, ya hanu, amma nahahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga abin da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya hana shi, fi salatihi wa ghairihi, a cikin sallarsa da kuma a wajen sallah. Duk abin da annabi ya hana kan dai kai muminin kirki ne, to ya kamata ka hannu. Mala ya ce wala yaltafitu yaminan, kuma mai sallah ba zai juya ya kalli dama ba, wala shimalan, kuma ba zai kalli hagu ba. Ka gani ko? To an hana shi kallon sama, ka kalli faɗan da aka yi a kallon sama, kuma an ce ba zai kalli hagu ba, kuma ba zai kalli dama ba, dole ya kalli ina? Tsakiya, tsakiyar kuma ba sama ba, ƙasa. Kaga dai an dawo ko? Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya yi ruwaya an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara yarda da ita. Kun ga Ahlus sunna ko? Duk abin da ya faɗa sai ka ji ya ce an rawaito hadisi. An Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, qalat, tace sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace na tambayi manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi, anil iltifati, dangane da waige, fi salati, a sallah. Faƙala, sai annabi ya ce huwa ikhtilasun, shi waige a sallah ikhtilasun, wata wafta ce, wata fuzga ce, ya khtalisuhu shaitan, da shaiɗan yake wafta, yake fuzga, yake tsakura, min salatil abdi, daga sallar bawa. Me annabi yake nufi? Duk sanda ka waiga, kamar shaiɗan ne ya fake ka, ya wafci wani abu a ladan sallarka. In ga ƙara waiga, ya ƙara wafta. Haka kana ta waige, yana wafta, yana wafta, har sai an waye gari ka idar da sallar ba ka da ladan komai, shaiɗan duk ya kwashe ladan. Ana ku ganewa? Kaga wannan yana nuna mana kenan haramun ne waige waigen. To amma waigen a sallah, mutum ya waiga, ya waiga ya kalli hagu a dama, ko ya waiga ya kalli hagu, wannan ya ɓata masa sallah? Bai ɓata mar ba. A yaushe ne yake ɓata ma sallah? In ka juya da jikinka gaba ɗaya daga alƙibla, to yanzu sallah ta ɓaci. Yanzu sallah ta ɓaci. Illa sai dai iza ihtaja lidhalika bi busaqin aw ghairihi, sai dai idan mutum ya buƙatu, ya matsu zuwa ga lallai sai ya waiga ɗin, zai tofar da yawu ko wani abu makwatankwacin haka. Allah ya sa an gane. To a nan kam sai a yi masa uzuri. To abin da na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.